Zanga-zangar nuna alhini game da matsin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya da aka shata gudanarwa daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan wannan shekara, abu ce da ke ci gaba da jawo hankalin masu ruwa da tsaki daga ciki da wajen ƙasar nan. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya dai zo mazaɓarsa inda ya yi wata tattaunawa da masu ruwa da tsaki a sha'anin jam'iyyar APC daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar ta Zamfara. Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya ce a matsayinsa na shugaba kuma wakilin al'umma yana sane da irin halin ƙunci da talaka yake ciki a Najeriya. To sai dai ko kusa yin fito na fito da gwamnati ba mafita ba ce daga wannan al'amari.
Duk inda aka hito na hito a duniya ba taɓa ba da aƙiba kyakkyawa ba. Nan Libya misali ne gare mu. Duk musibar da muka ciki a cikin wannan ƙasa, saboda hito na hiton da aka yi da Gaddafi aka kashe shi, shi yasa makamai suka haɗu a cikin wannan ƙasa ba kama hannun yaro. Yau a Sudan, burodi wanda ana ganin cewa yau in bai iya cin biyu na cin ƙwaya ɗaya, wani ya ce an ƙara kuɗin burodi, a ni in so zan ƙara maku. Shi ya kawo zanga-zanga da aka ciki a yau da halin Sudan suka ciki a yau.
Tsohon gwamnan jihar Zamfaran, wanda ya haƙiƙance cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na iya yinsa wajen shawo kan tarin matsalolin da ake fama da su, musamman ta ɓangaren tattalin arziki da sha'anin tsaro a ƙasar nan, ya kira ga 'ya'yan jam'iyyar ta APC da ma ɗaukacin 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri, yana mai ba da tabbacin cewar da yardar Allah za a ga tasirin wannan ƙoƙari nan gaba kaɗan.
Ku sani da cewa a matsayinmu na shugabanni, na sani wallahi muna iya kai maganin cewa ya za ya kuma samu sauƙi. Kuma a nan na sha faɗa muku cewa abin da za a yi shine a taya shugabanni da addu'a, Allah ya ba mu iko yin abin da ya kamata kyau inganta rayuwarku.
Sauran jagororin jam'iyyar ta APC da suka maganta a wajen taron dai sun jaddada muhimmancin wannan taro tare da jaddada cewar 'ya'yan jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara sam ba sa goyon bayan gangamin yi wa gwamnati bore a ƙasar nan. Ana dai sa ran wannan saƙo ya isa dukkanin lungu da saƙo na jihar Zamfara, la'akari da cewar mahalarta taron an zaƙulo su ne daga dukkanin mazaɓu 147 daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, Labaran NTA.